آله وأصحابه أجمعين. أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. Yau muna safiya na Laraba, 13 ga watan 3, shekara na 1448 bayan hijira, wanda ya daidai da 26 ga watan 8, shekara na 2026 miladiya. Wannan lokaci ne da muke gudanar da darasi cikin littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin da kuma cikin Baikuniya. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka cikin wannan haɗuwar namu, ya sanya mana albarka cikin lokutanmu da rayuwarmu. Ya Allah, ka ba marasa lafiyan cikinmu lafiya, ka yi rahma ga mamatanmu da iyayenmu da suka rasu. Ya Allah, muna roƙonka sutura da kariya da aminci a ƙasanmu, ya Rabbal Alamin. Inda muke haɗuwa a waɗannan majalis ɗin muna karatu. Ya Allah, ka haɗa fuskokinmu cikin Aljannatul Firdaus, ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Kafin fara karatu da kwai bayanai kamar haka. Bayani na farko, ina mai ba mu haƙuri kan jinkirin fara karatu da muka yi. Ma'aziratan, ina neman afuwan. Allah ya mana afuwa gaba ɗaya. Allah ya gafarta mana zunubanmu, ya Rabbal Alamin. Hakan ya faru ne saboda uzuri mai ƙarfi. Sa'annan na biyu, akwai saƙonni daga ɓangarori daban-daban na buƙatan addu'a. Haka da kwai masu buƙata mu sanya su cikin addu'a. Kusan dama buƙatan addu'a wannan na kowa ne. Sai dai buƙatun ne a iya cewa da kwai wa'inda aka haɗu gaba ɗaya a kai, akwai wa'inda kuma suka zamo daban-daban. To, babban kira na zuwa gare mu da shawara na gare mu baki ɗaya shine, na farko, mu dage da addu'a a bisa kawunanmu. Kowa daga cikinmu a bisa karankin kansa ya dage da addu'a. Ya dage da addu'a. Ya dage da addu'a. Musamman da kwai lokuta na amsan addu'a. To, mutum ya rinƙa hararo wannan lokacin, ya rinƙa kirdadan su, kaman ƙarshen dare, kaman yammacin Juma'a, kaman tsakanin kiran sallah da tada sallah, kaman sanda mutum yake azumi, da sauran lokuta da aka fi sa rai, lokutan amsan addu'a. Mutum zai yi addu'a kowane lokaci, kuma addu'an shi kowane lokaci karɓaɓɓiya ce. Kowane lokaci. Amma musamman yin addu'a a lokuta na musamman, su suna buƙata a ba su ƙarin kulawa. Sannan na biyu, Musamman yin addu'a da addu'o'i da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Annabi ya bayyana wa al'ummarsa cewa yin addu'a da waɗannan addu'o'in ba a maida su. Akwai addu'o'i ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, da Annabi ya bayyana in mutum ya yi su ko sun ƙunshi buƙatan mutum, ko kuma in mutum ya yi su ya faɗi buƙatansa, to in Allah ya yarda addu'ar shi ba za a maida ta ba. To ya kamata kowa daga cikinmu ya yi ƙoƙari ya san kaso na waɗannan addu'o'in, suna nan da dama. Sa'annan na uku, mu roƙi Allah muna masu tabbacin Allah ya karɓa. Kamar yadda Annabi ya ce ku roƙi Allah kuma da tabbacin Allah ya amshi addu'anku. Mu roƙi Allah ba tare da shakka ba, da zuciya mai ikhlasi, mai tabbaci. Sa'annan kada mu yi gaggawa cikin addu'anmu, mu ce sharaɗi ne sai Allah ya ba mu yanzu yanzu. Duk addu'an da ba a ba mu yanzu yanzun nan ba, mutum ya ɗauka wani har sati zai sa, wannan satin, wannan watan, wannan shekaran. Sai ɗauka in satin ya zo ya wuce bai ga abin ya tabbata ba, sai ya ce Allah bai karɓa ba. To gaskiya wannan kuskure, kuskure. In dai kika yi addu'a, Allah ya karɓa. Muddin wannan addu'an ba laifi ba ne, kuma ba yanke zumunci ba ne. Allah ya karɓa. Amma hanyar biyan, ko Allah ya baki a nan duniya, ko Allah ya kauda miki wani sharri da masifa ƙarƙashin wannan addu'an, ko kuma Allah ya miki tanajin abin da kika roƙa a gidan aljanna. Haka addu'ar mumini ba ta faɗuwa a ƙasa. Mu roƙi Allah komi, mu roƙi Allah duk buƙatunmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku roƙi Allah komi har igiyan takalmi. Ɗaya daga cikin magabatan ya ce yana roƙon Allah har gishirin miyan gidansa. To shi Allah in ka tashi roƙon shi baka ce abu kaza babba ne, abu kaza ƙarami. Shi a wurin Allah ba wani abu wanda yake za a ce mai girma ne, wanda za a ce ya gagara Allah ko ya fi ƙarfin Allah, ko Allah sai ya tsara shi ba zai iya yin shi ba, ba zai iya haɗa abubuwa da yawa a shekara ɗaya ba. Ga mutum wani mai kuɗin ko mai mulki ko mai wani abu, za ka iya zuwa ka same shi, shi to wannan shekaran ya yi hidima da yawa. Ko an yi kaza, bari a ɗan shirya abubuwan. In an gama wannan, an yi wannan, an yi wannan. Da ana lissafi. To shi Allah in ka ga bai baka ba kawai saboda wata hikima ce. Ba wai saboda baka abin bai zai yi ba ne. Kawai da wata hikima la'alla da Allah ya sani, kai baka sani ba. Mai yiwuwa abun ba alkhairi ba ne gare ka kuma ka wuce haka. Sa'annan kira na ƙarshe a ƙarƙashin wannan, so da lallai buƙatun na da yawa ko masu buƙatun na da yawa. To kira na ƙarshe shine gaba ɗayan mu mu sa junanmu addu'a. Gaba ɗayan mu. Zan so da za mu yi wani abu. Da na san ana yi ko mafi yawa na yi in Allah ya. Amma zan so da za mu yi wani abu. Don Allah ana ji na? Allah ya saka da alkhairi. Wannan abin shine abin da nake so mu yi, abin da nake so mu yi da za mu iya mu yi, duk da na san Allah da ana yi, amma a ƙara wannan ɗin abin shine da mu rinƙa haɗa addu'o'inmu. Wannan yana nuni akan ƴan uwantaka, yana nuni akan yanda muke son junanmu tsakani da Allah, Yana nuni akan wannan tafiyan tamu ba iya ta nan ba ce, har aljanna. Mu haɗa buƙatunmu duk sanda za ɗayanmu zai yi addu'a, to kai ya sauke hannun shi ba tare da ya yi ma 'yan markaz addu'a ba. Shi wannan kawai ya zamo wannan wani abu ne wanda mu muka keɓanta da shi. Duk sanda ɗayanmu zai yi addu'a, to bayan ya roƙa wa kansa, ya ma iyayensa, ya roƙi alkhairin duniya da lahira, to ya keɓance markaz da addu'a ta musamman. 'Yan markaz da 'yan cikin markaz. In zai iya ya yi ta ɗaiɗaiku wayanda zai iya kawo sunansu, kuma ya yi ta gaba ɗaya. Dama ita addu'a haka take. Wani lokaci a buɗe, wani lokaci a dunƙule. Haka za mu ga addu'a take. To ya zama mun jujjuna addu'o'in, mun jujjuna buƙatunmu, mun sa 'yan majalisinmu, mun sa majalisin nan. Wannan ko shakka babu yana nuni akan wani abu mai girman gaske. Haka mu sa junanmu addu'a, mu nema wa junanmu gafara, mu roƙi Allah tabbata akan hanya, akan gaskiya. Mu nemi tsarin Allah daga zamiya da karkacewa. Jazakumullahu fil janna wa barakallahu fikum wa ahsana ilaikum. Sannan da kwai matafiya da muke da su, duk da ban samu na duba saƙon ba da kyau, a yi mun afuwa. Kwana biyu na shagaltu haka sosai da wasu abubuwa. To ya zamo na ɗan tara bashi da yawa na saƙonni. Ina neman afuwar mu, ban samu na duba ba. Amma dai abin da saƙon ya ƙunsa shine bayani ne kan tafiya. Muna da matafiya, muna roƙon Allah ya kai su lafiya, ya tsare su, ya sauƙaƙa musu tafiya, ya dawo da su lafiya, ya rabbal alamin. To za mu tashi daga faɗin malam cewa fadlu qiyami lailatul qadr, falalan tsayuwan daren Lailatul Qadr. Fadlu, shafi na 82 a masu littafi. Fadlu qiyami lailatul qadr, falalan tsayuwan Lailatul Qadr. Farko, kamar yadda muka sani, akwai wani dare ana ce masa daren Lailatul Qadr. Wannan dukkaninmu mun san wannan. Akwai wani dare ana ce masa daren Lailatul Qadr. Malamai suka ce ana ce masa daren Lailatul Qadr ne saboda dare ne mai daraja, mai girma. Ko akan ce ma daraja da matsayi ɗaukaka alqadr. Ko ana ce ma daren Lailatul Qadr ne saboda dare ne mai daraja, mai girma, mai tsada. Kuma sa'an ana ce masa Lailatul Qadr ne saboda dare ne da ake ƙaddara abubuwa. A cikin wannan daren ake ƙaddara abubuwa. Kamar yadda Allah ya ce, "Fiha yufraqu kullu amrin hakim." Haka dare ne da ake ƙaddara al'amura. Allah subhanahu wa ta'ala yake sallama ko yake miƙa abin da zai faru na shekara zuwa ga mala'ikun da wannan aikinsu za a miƙa musu, za a sallama musu abubuwan da za su faru na shekara, ƙaddarori da sauransu, na alkhairi da kuma akasin alkhairi, na samu da rashi, na rayuwa da mutuwa, na farin ciki da baƙin ciki.
A wannan daren ne ake sallama, ake miƙa wannan zuwa ga mala'ikun da wannan aikin su. Ashe kenan wannan dare ne mai girma. Ana ce masa Lailatul Qadr ne saboda darajarsa da girmansa, da kuma saboda dare ne da ake ƙaddara al'amura. Sannan wannan daren malamai suna da tattaunawa kansa, ko? Amma magana mafi rinjaye kuma ita ce daidai, Allahu a'lam, wannan daren yana nan har yanzu. An gane, saɓanin masu ganin an ɗauke daren daga rasuwan Annabi. A daren yana nan, sallallahu alaihi wasallam. Daren yana nan. Sa'annan kuma daren yana cikin watan Ramadan. A watan Ramadanan yana cikin goman ƙarshe. A goman ƙarshen musamman kwanaki na wutiri. Amma witirin zai iya zamowa wutirin da ya yi saura ko a bisa wutirin da ya wuce. Watakan a nan ne dama sarƙaƙiyan take. Kuma mun taɓa yin wannan karatun a cikin dauran da muka yi na azumi. Zai iya zama wutirin da ya yi saura ko kuma a bisa wutirin da ya wuce. Da haka dai abin da ya fi ga mutum mai ƙwaƙwalwa mai wayau wanda baya so a samu matsala, yana kulawa da addininsa, ya ɗauka addininsa da muhimmanci, to shine ya gode wa Allah akan ni'iman barin daren Lailatul Qadr. Sannan ya gode wa Allah akan ni'iman barin Lailatul Qadr a Ramadan. Kaɗai ya isa. A ce duka Ramadan ɗin ka raya shi da bauta. Duk wanda ya raya duka Ramadan da bauta, to kun ga bai da shakka kan samun Lailatul Qadr. Da Allah ya so sai ya bar Lailatul Qadr a shekara gaba ɗaya, dare ɗaya a cikin kwanakin shekara. Kaga wannan sai mai rabo. In kika yi fashi Lailatul tahajjud dare ɗaya, to wannan daren fa zai iya ita ce Lailatul Qadr. To sai Allah ya bar shi a Ramadan. To barin shi a Ramadan kawai abin ni'ima ne. Mutum ya raya duka daruruwan Ramadan da sallah da addu'a. To kuma sai aka ƙara wani kyauta, aka sa shi a goman ƙarshe. To abin da ake nema mutum ya raya duka goman, kamar yadda ya zo a wasu hadisai. Ana nema mutum ya raya duka kwanaki 10. Duka kwanaki 10 mutum ya raya su. Wanda ya raya duka kwanaki 10 da shafa'in da witirin, to wannan bai da shakka akan in Allah da ya samu Lailatul Qadr. Amma wanda ya tsallake rana ɗaya kuma ya zamo a wannan ranar ne ake alamu ya bayyana Lailatul Qadr, kun ga mutum ya yi ma kanshi rashin azanci. Ma kanshi rashin azanci. Da haka mutum ya raya duka kwanaki 10. Sannan matakan tsayuwar Lailatul Qadr matakai ne kaman guda uku. Mataki na farko shine na ƙololuwa, mutum ya raya duka daren. An gane? Tsakanin sallah da addu'a da neman Allah gafara da sauransu. Wannan shine mataki na farko. Mutum ya raya duka daren tun daga farkon shi har ƙarshe da ibada. Kuma dare yana farawa ne daga faɗuwar rana ko? Da zarar magariba ta shiga, to dare ya fara. Daga nan har zuwa sanda alfijiri na gaskiya zai huɗu. To mutum ya raya duka, sai dai abin da zai shiga tsakani na cin abinci da sauran buƙatu na ɗan adam na shiga bayi da sauransu. To wannan shine wanda ya fi. Sai mai bi masa raya wani ɓangare Amma ka san da mutum zai raya ɗin ya zama mafi yawa. An gane? Amma wanda zai kasa daren shi kashi 5 ya raya 4 banda ɗaya, ko kashi 3 ya raya 2 banda ɗaya. To wannan shine mai bima na farko. To sai kashi na uku shine wanda yake raya wani ɓangare kaɗan daga ciki. An samu daga magabata masu ganin cewa in mutum ya raya tsakanin magariba da isha, an gane, to ya samu Lailatul Qadr. Me ra'ayinku kan wannan magana? Haka ne ko ba ka wani? Mutumin da tsakanin magariba da isha a daren Lailatul Qadr yayi sallah yayi addu'a, ya samu Lailatul Qadr ko bai samu ba? Ya samu. Ya samu, amma sai dai zai daidai da wanda ya samu duka ko ya samu kaso mafi yawa? Ba zai daidai ba. Amma dan samu ya samu. Ya samu. Jazakumullahu bil janna. So Allah ka datar da Allah ka taimake. Sanda akwai bayani kan alamomin Lailatul Qadr wanda gaba ce mai faɗi da sauransu. Malamai ce fadlu qiyami Lailatul Qadr, falalan tsayuwar Lailatul Qadr. Qiyamu Lailatul Qadri afdalu min ibadati alf shahr. Tsayuwar Lailatul Qadr ya fi daraja daga ibadan wata 1000. Ko tsayuwar Lailatul Qadr ya fi daraja daga wata 1000. Wata 1000 kusan ma ce shekarun wanda ya yi tsawo a cikin wata 1000 kimanin shekara 83 ne da wani abu. Kuma shekara 83 da wani abu da yawa, katir. Yanzu wanda ya shekara 83 da wani abu a cikin yana cikin waɗanda suka yi tsawon rayuwa ko baya ciki? Wani ne ya rasu, Allah ji ƙan mutum, sai aka ce ya rasu yana da shekara 83. Za mu ce wannan Allah ya masa jinki, wannan ya rayu da yawa a duniya. To wannan yin sallah cikin daren Lailatul Qadr da yin ibada cikin Lailatul Qadr ya fi alkhairi daga ibada a cikin wata 1000, ana shekara 80 da wani abu, wa'inda a cikinsu babu Lailatul Qadr ɗin. Me kika samu Lailatul Qadr wannan shekaran, shekara mai zuwa kika samu, shekara mai zuwa kika samu, kin ga abin na ninninkuwa yana ƙaruwa. Na ninninkuwa yana ƙaruwa. To wannan daga cikin falala da Allah ya yi wa wannan al'umman. Allah mun gode maka. Allah ya sanya mana wasu mahattat, wasu tashoshi, tasha da duk sanda aka ɗan yi tafiya kaɗan, to za a zo wannan tashan a ɗiba garaɓasa ko a ƙara zamowa sababbi, a jaddada imani, a caja shi. Domin imani yana ya buƙatan caji, daga nan kuma a cigaba da tafiya. To malam ya ce qiyamu lailatul qadri afdalu min ibadati alf shahr. Tsayuwar Lailatul Qadr ya fi daraja daga ibadan wata 1000. Qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Lallai mun saukar da Alqur'ani a cikin daren Lailatul Qadr. Allah ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Lallai mun saukar da Alqur'ani a cikin wannan daren na Lailatul Qadr.
Wannan nuni akan darajar wannan daren. A cikin shi Allah ya saukar da Alƙur'ani. Wasu daga cikin mabuta ilimi, kamar yadda aka samu daga Abdullahi dan Abbas, suna ganin cewa Ƙur'ani yana da sauka guda biyu. Da akwai sauka wanda yake a dunƙule, nuzul jumli, da akwai kuma sauka wanda yake a rarrabe. Sauka wanda yake a dunƙule shine saukan Ƙur'ani daga Lauhil Mahfuz zuwa Sama'ud Duniya. Wannan sama ta duniya, ko wani gida ana ce mai Baitul Izza. To, Ƙur'ani ya sauka sauka na farko a dunƙule gaba ɗayan shi, da izin shi 60, da surorinsa 114 ko? Da ayoyinsa da komai. Wannan sauka na dunƙule kenan, lokaci ɗaya, daga Lawh al-Mahfuz zuwa Baitul Izza a sama'ud duniya, sama ta duniya. To daga nan sai Qur'ani ya ci gaba da sauka a rarrabe zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To nan da Allah ya ce mun saukar da Alƙur'ani cikin daren Lailatul Qadr, ana saukarwa na dunƙule daga Lawhil Mahfuz zuwa Baitul Izza, aka saukar da Qur'ani a dunƙule a daren Lailatul Qadr. A wannan zancen kenan. Aka saukar da Alƙur'ani a dunƙule a cikin wannan daren na Lailatul Qadr. To sai kuma saukarwa a rarrabe daga Baitul Izza zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma a tsawon shekara 23 da wani abu, wanda su ne shekarun wahayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam an fara mai wahayi yana shekara 40 ko ya zamo annabi, ya zama manzo. Ya zauna a Makka ya yi shekara 13, a Madina shekara 10. To a tsawon wannan shekara 23 a su ne aka yi wa Annabi wahayi na Alƙur'ani a rarrabe, ba a dunƙule ba, a bisa gwargwadon buƙata da kuma abin da ya faru. To in muka ɗau wannan zancen, kun ga Ƙur'ani ya da sauka biyu, da Allah ya ce mun saukar da Alƙur'ani cikin daren Lailatul Qadr, ma'ana saukarwa na dunƙule daga Lawhil Mahfuz zuwa Baitul Izza a sama'ud duniya. Daga nan kuma sai aka ce da saukarwa Annabi da Ƙur'ani a rarrabe tsawon shekara 23. Na'am, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lalle mun saukar da Qur'an shi lailatul qadr wannan daren. Sai Allah ya ce wama adraka ma lailatul qadr. Kuma me ya sanar da kai ma lailatul qadr? Mecece lailatul qadr? Me ka sani? Me ya sanar da kai abin da ake cewa lailatul qadr? Wannan uslubi ne na maganar Larabawa mai hikima. Uslubi ne mai hikima daga cikin asalib na maganar Larabawa. Larabawa idan suna so su girmama abu, su nuna girman sha'anin abu da matsayinsa, to sukan zo da shi da irin wannan. Ina ji a karatunmu na hadithi Shama'il mun ji wannan ko? Ta goma ta ce zauji Malik, sai ta ce wama Malikun, ko? Ta ce Malikun khairun min zalika. Ta ce mijinta shine Malik, me ka sani kan Malik? Wai waye wannan Malik ɗin? Kai Malikun nan ma ya fi alkhairi daga duk abin da za a faɗi kan shi, ya wuce haka. To a Qur'ani za mu ga yana cike da irin wannan usulubin. Alqari'a, malqari'a, Wama adraka mal qari'a, al haqqa mal haqqa, wama adraka mal haqqa. Irin wani usulubi yana nuni akan girman abu da girman sha'aninsa. Manufan yinsa shine ana so a tattaro da hankali, a tattaro da ƙwaƙwalwa, kowa ya dawo da tunanin shi kan abin da za a faɗi. Allah ce lallai mun sauka da Qur'ani cikin daren Lailatul Qadr. Me ka sani kan daren Lailatul Qadr? Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Kuma me ya sanar da kai abin da ake cewa wannan daren Lailatul Qadr, me ya sanar da kai, wani ilimi kake da shi? Sai Allah ce Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Wannan daren na Lailatul Qadr ya fi alkhairi daga wata 1000. Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Daren Lailatul Qadr ya fi alkhairi daga wata 1000. Ma'ana yin ibada da bauta cikin daren Lailatul Qadr to ya fi alkhairi daga yin ibada da bauta a cikin wata 1000. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, wata 1000. Allah ce tanazzalul mala'ikatu warruhu fiha. Mala'iku suna sassaukowa, shine tanazzalu almala'ikatu, mala'iku suna sassaukowa, warruhu da mala'ika Jibril, fiha a cikin wannan daren. Daga cikin abin da yake nuni akan ƙarin falalan wannan daren shine saukan mala'iku. Wannan mala'ikun Allah kaɗai ya san yawan masu saukan, amma da aka amfani da tanazzalu yana nuni akan yawansu da kuma yawan saukan su. Allah ce tanazzalul mala'ikatu, ma'ana mala'iku suna sassaukowa. Warruhu da mala'ika Jibril fiha a cikin wannan daren. To nan gurin me yasa aka keɓance mala'ika Jibril da ambato, tare da sanin cewa shi mala'ika Jibril yana cikin mala'iku? Da aka ce mala'iku suna sauka, shi ma mala'ika Jibril ya shiga. To me yasa aka ware mala'ika Jibril daban kuma? Shin shi baya cikin mala'iku ne? A yana cikin mala'iku. An ware shi ne saboda nuni akan girmansa da matsayinsa. Allah ce muta'in thamma amin, innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin 'inda dhil arshi makin. Kuma wannan malaika Jibril ne, muta'in thamma amin. Kamar yanzu ne a Hausa mu ce taron yayi manyan mutane, ko sai mu ce har da gwamna ko shugaban ƙasa. Kuma gwamna da shugaban ƙasa ya shiga cikin manyan mutane, amma sai aka ware shi da ambato. Kan misali mu ce manyan malamai sun zo taron har da Sheikh wane, wanda shi yana cikin manyan malamai, masu da nuni akan ƙarin falalansa darajarsa. Wannan mabahati ne daga cikin mabahith na ilimin balagha a ƙarƙashin abin da ya shafi ilmul ma'ani. Ana ce masa zikru al-khas ba'da al'am, bayan an faɗi gaba ɗaya sai a faɗi ake. To tanazzalul mala'ika, mala'iku suna sassauka a cikin wannan daren, warruhu da mala'ika Jibril shi ma yana sauka a cikin wannan daren, bi izni rabbihim min kulli amr, suna sauka ne da izinin mahaliccinsu, da izinin mai rainansu Allah. Ma'ana Allah ne wanda ya musu izini, Allah ya ba su umarni su sauko min kulli amr, saboda kowane al'amari. Min kulli amr, Suna saukowa ne da kowane umarni, da kowane al'amari da Allah ya bayar, da kowane tsari da Allah ya yi, za su sauko da shi. Shi ne tanazzalul mala'ika, mala'iku suna sassauka, war ruhu fiha, da mala'ika Jibril, bi izni rabbihim, da izinin mahaliccinsu, min kulli amr, daga kowane umarni da al'amari. Salamun, wannan dare dare ne na aminci, na natsuwa, na kwanciyar hankali. Salamun hiya ko hatta matla'il fajr, har zuwa hudowan alfijiri. Tun daga farkon shi har ƙarshe dare ne wanda yake ɗauke da aminci har zuwa hudowan alfijiri. Tuna ganin sai mu dakata a nan, sai mu tashi qiyamu lailatul qadri ghufranun lizunubi almutaqaddima. Alhamdulillah. Allah ka datar da mu ya rabbal alamin. Za mu duba Baiquniya insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, shiga darasin mu a cikin littafin Albaiquniya a fannin ilimi na mustalah alhadith. Muna roƙon Allah ya buɗe mana ƙofofin rahamansa, ya gafarta mana zunubanmu, ya ba mu ilimi mai yawa mai amfani. Kal'ada mukan fara da amsan hadda, duk da yau da kwai matsalan shabaka, kamar yadda wanda suka shirya ba da haddansu, Shekha Ummi sai ta gabatar da sunayensu, in babu kuma sai mu fara kai tsaye.
Farkon shafi na nawa ake ba hadisan da ake?
Eh, kawai muna farko ne, muna cin baitukan farko daga baiti na 1 zuwa na 4. Jazakillahu khair. Shekha Ummi na nan?
Na'am ya Sheikh.
Hayyaki wa bayyaki Shekha. Jazakillahu bil janna. Shekha Ummi, da kai masu ba da hadda?
Eh, ana kiran sunaye amma ko ba sa kusa. Wanda ta shirya sai ta faɗa, sai a rubuta sunan.
Jamil, jamil. Shikenan. Muallimin da za ta ba da?
Zan bayar, malam.
To, Muallima Amina ta fara, sai Muallima Ummu Fatima. Mun samu muallimat biyu. Shekha Ummi, a rubuta Muallima Amina Ibrahim, sai Muallima Ummu Fatima. Ha, Sheikh Suleiman, ai alhamdulillah an kammala ai. Jazakumullahu bil janna, Sheikh Suleiman.
Ga bayanin hadisan ko
Muallima Amina, kin ba da naki dama ai ko?
Ciki.
Muallima
Na hadisan da ake ciki shine ka san saboda wannan abin da na faɗa. Ban san kowane hadisi ake bayani.
Eh, babu komi.
Bayan an karanta abun.
Babu komi, la'alla ni kofin da nake amfani da shi ba irin naki ba ne. Shafukan bai zai zamo ɗaya ba. Amma insha Allah azza zaki fahimci wurin. Kin ba da naki haddan?
Takwas ne. Shafi na 8 ne gani kamar shafi na 4 gare ka. Nawa na 8 ne.
To ba komai, ba komai. Sai ki bi shi a hakan. Jazakillahu khair. Na'am.
Ya Shek, don Allah bayanin na in mun ƙara karatu nake son in yi maka a gurguje.
Babu komai insha Allah. Insha Allah babu komai. Barakallahu fikum. To, Muallima Ummu Fatima, bismillah.
Malam, zan ba da ni.
To shikenan. Ummu na ita ma ta ba da. Ummu Fatima, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسل وزين أقسام الحديث عدة وكل واحد أتى وحده أولها الصحيح وهو متصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله، معتمد في ضبطه ونقله.
Barakallahu fiki Ummu Fatima, barakallahu fiki, jazakillahu bil janna. Nan gurin wazi min aqsamil hadisi idda da kasra yawa, sai awwaluha as-sahih wa huwa mattasal.
ما اتصل.
Jamil jamil. Yawa isnaduhu wa lam yashidda.
يشذ.
Yawa, barakallahu fiki muallima Ummu Fatima, hadda yayi sosai. Jazakillahu bil janna, jazakillahu bil janna, jazakillahu. Ummuna Ladidi, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي وذي من أقسام الحديث إدى، وكل واحد أتى وحدى. أولها الصحيح وهو متصل
ما اتصل.
ولم إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله، معتمد في ضبطه ونقله.
جزاك الله بالجنة أمنا، بارك الله فيك، جزاك الله خيرا، جزاك الله خيرا. To sai mu'allima ta gaba. To za mu ƙara baiti to mu'allima bismillah, mu'allima Hamsatu Kaumi, bismillah.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي وذي من الحديث إذ وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله، معتمد في ضبطه ونقله.
بارك الله فيك معلمة همسة، جزاك الله خيرا، بارك الله فيك في الدنيا والآخرة، جزاك الله خيرا. To za mu yi ƙari, za mu ƙara baiti biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zan karanta farko. Wa kullu ma wal hasanul ma'ruf turqan wa ghadat, wal hasanul ma'ruf turqan wa ghadat rijaluhu laka as-sahih ishtaharat. Wal hasanul ma'ruf turqan wa ghadat. Alhamdulillah. يهديكم الله سبحانه. رجاله لك الصحيح اشتهرت، والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لك الصحيح اشتهرت. وكل ما عن رتبة الحسن قصر، وكل ما عن رتبة الحسن قصر، فهو الضعيف وهو أقساما كثر، فهو الضعيف وهو أقساما كثر. وكل ما عن رتبة الحسن قصر، فهو الضعيف وهو أقساما كثر. وكل ما عن رتبة الحسن قصر، فهو الضعيف وهو أقساما كثر. والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لك الصحيح اشتهرت. وكل ما عن رتبة الحسن قصر، فهو الضعيف وهو أقساما كثر. كنا كرنتا أكرنتا، بارك الله فيكم. والحسن المعروف طرقا وغدت. نعم.
والحسن المعروف طرقا وغدت.
والحسن المعروف طرقا وغدت.
رجاله لك الصحيح اشتهرت.
اشتهرت.
والحسن المعروف طرقا وغدت. رجاله لك الصحيح اشتهرت. وكل ما عن رتبة الحسن قصر. فهو الضعيف وهو أقساما كثر. وكل ما عن رتبة الحسن قصر. فهو الضعيف وهو أقساما كثر. An karanta da kasur, an karanta da kusur. Wa kullu ma an rutbatil husni qasr. فهو الضعيف وهو أقساما كثر. والحسن المعروف طرقا وغدت. رجاله لك الصحيح اشتهرت. وكل ما عن رتبة الحسن قصر. فهو الضعيف وهو أقساما كثر. والحسن المعروف طرقا وغدت. رجاله لك الصحيح اشتهرت. وكل ما عن رتبة الحسن قصر. فهو الضعيف وهو أقساما كثر. والحسن المعروف طرقا وغدت. رجاله لك الصحيح اشتهرت. وكل ما عن رتبة الحسن قصر. فهو الضعيف وهو أقساما كثر. تمام تاسو بير جزاكم الله في الجنة. إيه فهو. فهو الضعيف. نعم. بسم الله. عمي تاسو بير.
والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت. وكل ما عن رتبة الحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت. وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو ضعيف وهو أقسام كثر. الحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت. وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو ضعيف وهو أقسام كثر.
وهو
وهو أقسم الكفر.
والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كثرة اشتهرت.
حسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا تدور اشتهرت، وكل ما عرفت
وكل ما عرفت وهو الضعيف وهو
الضعيف وهو أقسم الكفر.
To, alhamdulillah. To wannan shine sabon haddanmu. Insha Allah azza wa jalla za mu fara karɓa daga sati mai zuwa. Yanzu mun gama bayani akan hadisi sahih. Hadisi sahih shine hadisin da sharuɗa guda nawa suka cika a gare shi? Tambaya. Huɗu. Jamil. Hadisi sahihi shine hadisin da sharuɗa guda biyar suka cika a wurinsa. Da hadisin da bai cika waɗannan sharuɗan guda biyar ba, to ba za a ce masa sahihi ba. Dole kafin hadisi ya zama sahihi sai ya cika sharuɗa guda biyar. Sharuɗa guda uku cikin biyar ɗin nan suna da alaƙa da sanadin hadisin, na silsila da hanyar waɗanda suka ruwaici hadisin. Sharaɗi guda biyu kuma suna da alaƙa da matan, na shi gundarin hadisin. Da haka da wannan za mu gane sharuɗan hadisi biyar ne. Sharaɗi uku cikin biyar ɗin nan suna da alaƙa da sanadin hadisin. Sharaɗi biyu kuma suna da alaƙa da matanin hadisin, da matanin hadisi. Suna da alaƙa da matanin hadisi. Za mu iya kawo sharaɗi ukun da suke da alaƙa da sanadi, da biyun da suke da alaƙa da matani. Jamil. Bismillah, ne da suke da alaƙa da sanadi?
Na farko akwai adalan marawaita.
Jamil, ahsantum, al'adala. Ko dole marwaitan gaba ɗaya su zama adilai. Kuma yana da alaƙa da isnadi, ko isnadin hadisi, silsila na wanda suka rawaito hadisin, dole dukan su zama adilai daga farkon su har ƙarshe. An gane? Wannan na farko kenan. Sai dai da ko ta fa'ida mai mahimmanci. Wannan fa'idan tana da mahimmancin gaske. Don Allah mu saurara mu ji. Sanda muke yin kallo zuwa ga hadisi ta fuskan sanadinsa da mataninsa, to ba za mu bincike, ba za mu tabbaka sharuɗan hadisi akan sahabbai ba. Don Allah mun gane wannan magana? Da haka duk binciken da za mu yi kan hadisi, bincikenmu zai tsaya ne akan mutum na ƙarshe sai sahabi. Ha ba za mu ce bara yi bincike kan adalcin sahabi ba. An gane? Ko kaza na sahabi. Su sahabbai gaba ɗayan su adilai ne. Li'anna as-sahabata kulluhum udul. A riƙe wannan ka'idan? As-sahabatu kulluhum udul. Su sahabbai gaba ɗayan su adilai. Aka ba wani wanda zai ce to bara ya bincike kan adalcin sahabbai. Kai waye da zaka bincike kan adalcin sahabbai? Alhalin annabi ya addala su. Annabi ya ce mafi alkhairin karni shine karninsa, ko karnin sahabbai kenan. Haka babu wani wanda zai ce to bara ya zo da illan hadisi daga sahabi. Sahabin shi ke da illa, sawa'un ta ɓangaren haddan shi ko adalcin shi. Domin sahabbai annabi ya addala su sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya addala su, kuma babu wata shaida sama da shaidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka da wannan shar'i na farko, dole sai marwaita sun zama adilai. Wannan na farko kenan, wannan da alaka da sanadin hadisi. Na biyu,
Cikakkiyar kiyayewa.
Alhamdulillah, ko Cikakkiyar kiyayewa da tsarewa, ko shi ake ce mu abdabt ko tamamu dabt.
Tsarewa.
Alhamdulillah, Allah ya saka muku da alkhairi. Duk sanda aka yi karatu kuma aka dawo kan karatun, sai ku ga alhamdulillah an samu karatu. Wannan daga cikin alkhairanku wanda ba za a taɓa manta da shi ba. Jazakumullahu bil janna. Cikakkiyar kiyayewa da cikakkiyar tsarewa, tamamu dabt. Dole kowane marwaici daga cikin marwaita wannan hadisin ya zama da cikakkiyar kiyayewa da riƙe abin da tsare shi da haddace shi. Ta nan gurin mun yi bayani, muka ce tsarewa ya kasu gida biyu, ko kiyaye abu ya kasu gida biyu. Wanne ne na farko?
Da na zuciya da na rubutu.
Alhamdulillah, akwai na zuciya, na ƙirji, ko ana ce masa dabtu sadr ko kuma dabtu hifz, kiyayewa na haddace. Da akwai masu kaifin hadda ko a yanzu cikin mutane makala mu ga da wanda Allah ya ba su kaifin hadda, tsara abu a haddace shi kuma ya tsaru ya ruƙu, in ma su haddace cikin sauƙi kuma ya zauna, wa in ma su haddace da wahala, amma dai za su riƙe shi su ba da shi yadda suka karɓa. Na sai ce masa dabtu hifz, dabtu sadr kenan. Da kai kuma dabt na rubutu. To wanda ya haɗa duka biyun shi ke kan mataki na farko, ko ga haddan ga rubutu. Sai kuma wanda ya riƙe ɗaya, yana da hadda amma ba rubutu, ko yana da rubutu da kyau amma ba hadda. Ƙarƙashin dole sai duka marwaitan sun zama suna da tamamu dabt, cikakken tsarewa da riƙewa da kiyayewa a zuciya da rubutu, ko a rubutu ko a zuciya kawai. Shi wannan da alaƙa da isnadin hadith, maruwaitan hadith. Sai na uku fa,
Jonuwar isnadi.
Junuwan isnadi ko ittisalus sanad, isnadin ya zamo a jone. An gane? Isnadin ya zamo a jone, kada a samu da abin da ke cewa inqita. Kishiyan jonuwan hadisi shine inqita. Ittisalus sanad kishiyan shi me? Inqita'us sanad, ko?
Inqita'us sanad.
To dole ya zamo a jone, a haɗe, daga wane zuwa wane, daga wane ɗin nan zuwa wane, ya zamo dukkaninsu da kwai jonuwa tsakaninsu, kar ya zamo an samu tsallake. Wani lokaci wannan jonuwan yakan kasance a farkon isnadi, an gane? Daga farko ne aka samu yankewa, ba a samu jonuwa ba. To wannan misali sai a ce masa mu'allaq, sai a ce wannan hadisin mu'allaq ne, kamar yadda za mu sani nan gaba. Wani lokaci yakan kasance a ƙarshen isnadi, wannan sai a ce masa mursal. Wani lokaci yakan zamo a tsakiya. Da haka dai muƙaddara za a ce isnadin marwaitan hadisin mutum 10 ne, an gane? To lokaci za a iya samun sharaɗin sahihi dole sai sun zamo duka a jone, daga wane zuwa wane zuwa wane zuwa wane, duka a jone, ka sami yankewa. Idan aka samu yankewa a farko sai a ce mu'allaq. Wani lokaci akan samu a ƙarshe sai a ce mursal. Wani lokaci ma akan samu a tsakiya, za a iya samu a ko'ina. To duk ma dai wanda aka samu an samu matsala. Domin sharaɗin hadisi sahihi shine ya zamo a jone. Misali, na ɗaya ya karɓo daga na biyu, na biyu ya karɓo daga na uku, na uku ya karɓo daga na huɗu, na huɗu ya karɓo daga na har ƙarshe.
Da za a ce na ɗaya ya karɓa daga na uku, kun ga an samu yanki. Ko na uku ya karɓa daga na biyar, to ina wannan na tsakiyan yake na huɗu? Dan Allah muna ganewa? Misali yanzu mu kalli wannan hadisin. Misali wannan hadisin Abu Dawud ya fitar da shi cikin Marasil, hakan na Ibn Sa'ad ya fitar da shi cikin At-Tabaqatul Kubra daga Al-Layth, akhrajahu Al-Layth ibn Sa'ad an Hisham ibn Sa'ad an Ibn Shihab az-Zuhri qala. Mu kalli wannan abu, wannan abun a fili yake. Layth dan Sa'ad ya fitar da hadisi daga Hisham dan Sa'ad daga Ibn Shihab az-Zuhri. To shi wani Imam az-Zuhri din tabi'i ne. An gane? Imam az-Zuhri tabi'i ne. Wane ne tabi'i?
Wanda ke bi ma
Sahabi ho? Yawwa, shine wanda ya ga wanda ya ga annabi. Ko? Shi bai ga annabi ba? Amma ya ga wanda ya ga annabi. Wannan shine tabi'i. To sai aka ce an Ibn Shihab az-Zuhri ko an Ibn Shihab az-Zuhri, daga Imam az-Zuhri sai ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Imam az-Zuhri ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Wannan hadisin sahihi ne ko ba sahihi ba ne? Jamil. So da koyi wanda aka cire, an cire sahabi. An cire sahabi. Da haka wannan sai mu ce ba sahihi. Me yasa? Saboda ba a kawo sahabi ba. Ya kamata ce daga Ibn Shihab bin Zuhri daga sahabi wani. Daga sahabi wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To haka dai misali da sauransu. Rashin samuwar sahabi a nan ya mai da wannan hadisin ya sanya shi ba hadisi ba ne sahihi, ba hadisi ba ne sahihi. Dan haka shar'i na uku dole a samu ittisalus sanad, junuwan isnadi. To yana guda uku suna da alaka da isnadin hadisi: adalcin marwaita, cikan haddansu da kiyayewansu da tsarewansu ga abu, sai kuma junuwan isnadi. To sai ragowar guda biyu da suke da alaka da matani, wanne ne da wanne ne?
Kuɓuta daga shaz.
Jamil, ya kuɓuta daga shaz. Allah ya kuna shazan, kada hadisin ya zamo shaz. Sanda hadisi ya zamo shaz, to wannan hadisin ba sahihi ba ko? Eh, duk da kubutan hadisi daga shaz wani abu ne wanda almutaakhirun na malamai ba su ɗauke shi a matsayin wannan ba. An gane? Jamhurul muhaddithin ala adami li'tidadi bihi. To amma dai magana mafi rinjaye shi ma ɗin yana ciki. Malamai sun faɗaɗa bayani da bincike da wannan akan shigan shaz da samuwar illa su zamo su ma wani ɓangare na hadisi kafin ya zamo sahih. Haka dole hadisi ya kuɓuta daga shuzuz, kada hadisi ya zamo shaz. An gane? Kada hadisi ya zamo shaz. Ma'anan shaz shine amintacce ya saba ma waɗanda suka fi shi aminci. An gane? Saba waɗanda suka fi shi aminci. Misali yanzu, gara mu ba da misali. Bari ga wani misali za mu iya badawa. Mutane ne guda biyu. Ɗaya daga cikinsu ko da yaushe yana halartar majalisi, kuma ana karatu hankalin shi na kai, yana rubuta mas'aloli.
Yana rubutu, yana kiyaye abu. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma, da ko wani bawan Allah, shi ma yana halartar karatu, amma yana ɗan fashi-fashi, ko kuma la'allan ana karatu yana ɗan bacci-bacci, ko kuma la'allan ana karatu yana ɗan wasu ayyuka. To sai wannan nabiyin ya ce malam ya yi bayani akan wannan mas'alan, mas'ala kaza, ya ce mas'alan tana da reshe gida biyar, ta kasu gida biyar. Shi wannan na biyun wanda la'ala ɗan karatu yana ɗan gyangyaɗi, ba ko da yaushe yake rubutu ba, yana ɗan fashi, sai ce malam ya ce mas'alan nan ta kasu gida biyar. To sai aka samu shi kuma wannan mai halartar karatu kullum, bai gyangyaɗi, yana rubutu, yana wannan, sai ce malam ya yi bayanin wannan matsalan, ya ce ta kasu gida uku. An samu cin karo ko ba a samu ba? To kun ga yanzu riwayan wancan amintaccen, dukkaninsu amintattu ne fa, da na farkon na biyu amintattu ne. Riwayan wancan amintaccen na biyu ta sa ma riwayan wannan amintaccen na farko. To sai mu duba wane ne yafi aminci. An gane? Sai mu ce to wannan mai zuwa karatu kullum, mai rubutun kullum, mai kaza ɗin kullum, sai mu ɗauna shi. Wancan riwayan kuma sai mata hukunci da shadda ce. Yawwa, sai mata hukunci wancan da shadda. Misali yanzu, Allah ya tsare, hatsari ne ya faru na motoci guda biyu. Motan farko misali mu ce a cinta akwai mutum biyu, ɗayan motan kuma a cinta akwai mutum ɗaya. To sai mutane biyu suka kawo labari, ɗaya ya ce ga yanda abin ya faru, ɗayan ya ce ga yanda abin ya faru, sai aka ɗan samu bambanci. Da kwai wanda shi kai tsaye ya ga abin, da kwai wanda kuma la'alla labari aka bashi ko daga nesa ya kalli abin. An gane? To sai mu ɗau riwayan wannan wanda ya fi kusanci da sani da tabbaci da sauransu kan abin da ya faru. A taƙaice dai ma'anan shuzuz, barakallahu fikum, shine marwaici ya sa ma wanda ya fi shi inganci, amintacce ya sa ma wanda ya fi shi aminci. An gane? Eh. Ko amintattu su ruwaici hadithin waɗanda suka fi su aminci wurin ƙarfin hadda da adalci da sauransu. An gane? Jamil. Ya fito, barakallahu fikum? Haka daga cikin sharadi na hadisi, dole hadisi ya zamo ba shaz ba, kada hadisi ya zamo shaz. Shuzuz na mai da hadisi ya zamo ba sahihi ba. Daga nan sai na ƙarshe shine hadisi ya kuɓuta daga illa ko? Eh, Allah ya kuna mu'allal, kada hadisi ya zama yana da illa. To shi kuma mas'ala kan illa mas'ala ce mai faɗin gaske, wanda illa wani abu ne ɓoyayye, ba kasafai mutum ke iya tono shi ba ko ya gano shi. Babu masu iya gane illa a hadisi sai waɗanda suke da ƙafa tabbatacciya, kafaffa, suka kwankwada ilimin, suka sansa, Allah ya haska musu. Domin wani lokaci mutum zai iya kallon hadisi ya ce yana da illa, amma kuma a haƙiƙa bai da illa. Haka dai matsala ce mai faɗin gaske. Kada hadisi ya zama yana ɗauke da wata illa, illa wacce take qadiha. An gane? Illa wacce take qadiha. Allah ka datar da. Daga cikin misalin hadisin da ya cika sharuɗa na sahihi gaba ɗaya, akwai hadisin da al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi cikin sahih ɗinsa. Ya ce, haddathana Musaddad, haddathana Mu'tamir, qala sami'tu abi, qala sami'tu Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والهرم، وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات، وأعوذ بك من عذاب القبر. Wannan hadisin ya cika duka sharuɗan inganci. Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi cikin sahih ɗinsa, ya ce haddathana Musaddad, Musaddad ya karantar da mu hadisi. Haddathana Mu'tamir, Mu'tamir ya karantar da mu hadisi. Qala, ya ce sami'tu abi, naji babana. Qala, ya ce sami'tu Anas ibn Malik radiyallahu an, ya ce naji Anas ibn Malik, Allah ya kare da a gare shi, ya ce kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, annabi ya kasance yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-ajazi wal kasal. Ya Allah, lalle ina neman tsarinka daga ajaz, kasawa, wal kasal, da kasala. Ina neman tsarin Allah daga ajaz, kasawa da kasala. Wal jubuni wal haram. Ya Allah, ina neman tsarinka daga tsoro, shine jubun, wal haram, da tsufa, tsufa da mutum zai rididdige ya manta abubuwa bayan riƙe su da haddace su. Wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat. Ya Allah, ina neman tsarinka daga fitinar rayuwa da fitinar mutuwa. Ko al-mahya, fitintunu na rayuwa wanda ga sunan da yawa, da fitinan mutuwa da lokacin mutuwa. Wa a'udhu bika min azabil qabr. Ina neman tsarin kai Allah daga azaban kabari. To da wannan muka kawo ƙarshen bayani kan hadisi sahihi gaba ɗaya. Wannan shine iya abin da ya sauƙaƙa, sai kuma idan Allah ya ara mana tsawon mun gama wannan littafin, to littafin da zamu sa na gaba sai mu ƙara yin bayani kan sahih, sai kuma muraja'a da zamu rinka yi akai-akai. Amma mun gama bayani kan sahih. Hadisi sahih shine hadisin da ya cika sharuɗa guda biyar. Sharaɗi uku suna da alaƙa da isnadin hadisi, sharaɗi biyu suna da alaƙa da matanin hadisi. Sharuɗan su ne kamar haka: na farko, adalcin marwaita. Na biyu, cikan kiyayewansu da tsarewansu. Mun ji ma'anan kiyayewa ya kasu gida biyu, da akwai tsarewa na ƙirji, haddacewa kenan, da akwai tsarewa na rubutu. Sannan na uku, a samu jonuwan isnadi, kada a samu yankewa, ya zamo daga na ɗaya ne zuwa na biyu abin da ya yi sama. An gane? Mun ba da misali kwanaki muka ce yanzu misali wani bawan Allah ne, mu kalla misali, ya ce wane ya ba shi labari, makalla, ya ce wane ya ba shi labari daga wane, sai ya kira sunan wani babban malami daga cikin malamanmu wanda sun yi karatu gurin mahaifinmu kuma kakanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi misali, ya ce daga wane zuwa wane, wane ya bani labari daga wane, misali mu ce daga Sheikh Albani, Allah ya masa rahma. Ya ce Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya bashi labari. Kun ga an samu jonuwan isnadi, saboda Sheikh Abubakar, Sheikh Albani ya haɗu da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ya yi karatu wurinsa. An gane? Kamar misali da zai ce wane ya bashi labari daga wane, daga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, misali ne, daga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, sai ya ce misali daga Imamu Malik. An gane? Daga Imamu Malik. Nan gurin an samu jonuwan isnadi ko ba a samu ba? Ba a samu ba, saboda Sheikh Abubakar Mahmud Gumi bai haɗu da Imamu Malik ba. Ina fata muna fahimta. Bai haɗu da shi ba. To dole sai an samu jonuwan isnadi, kada a sami yankewan isnadi. Sannan guda biyu suna da alaƙa da matani. Na farko shine matanin ya zamo ba shaz bane, sannan kada ya zamo a cikin shi akwai illa. Kada ya zamo ba shaz bane, sannan ya zamo cikin shi babu illa. Alhamdulillah, idan Allah kai mu sati mai zuwa zamu fara bayani kan hadisi hasan da kuma karɓan baitukansa. Yanzu mun gama karɓan baitukan baya, wanda ba su samu sun bada ba su haddace domin kansu. An gane? Amma mun gama karɓan Baitukan baya, sai dai la'alla in mun kai baiti 10 za mu iya tsaya mu yi muraja'an gaba ɗaya, sai a ba da duka 10. Amma yanzu za mu tafi wal hasanul ma'ruf turqan wa ghadat rijaluhu la kas sahih ishtaharat wa kullu ma an rutbati al husn qasr fa huwa ad-da'if wa huwa aqsaman kuthur. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أستأذنكم وأستسمحكم. مع السلامة. بارك الله فيكم. آمين يا رب، آمين يا رب، يا رب، يا رب. جزاكم الله خيرا.